Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan zaure mai albarka, Ubangiji ta'ala maɗaukakin sarki, Allah muna roƙonka, Allah ka sa mu gama lafiya. A inda wannan yake aikata kuskure ko ganganci ko wani ɓarna ko laifin da Allah baya so, Allah muna roƙonka kafin mu mutu Allah ka ba mu ikon tuba. Domin Allah kai ne wa huwa allazi fis sama ilahun wa fil ardi ilah, kai ne wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi. Allah kai kake kiyaye kowa, babu mai kiyaye ka. Kai ne a sama sunanka Allah, a ƙasa sunanka Allah, a ruwa sunanka Allah, a ko'ina sunan nan naka baya canzawa kuma ba a rinjaye a kan shi. Allah ka ba mu nasara a kan rayuwarmu. A mun ƙara dawowa dangane da wasu ‘yan uwa da suke ta magana yadda ake yi bin harafi daki-daki, yadda suke gane ƙaryan masu cewa babu kuma suna bibiya suna ganin abun gaskiya ne. To lallai abubuwan muna nan muna ta daɗa nazarin su kuma muna daɗa zaƙulo su. Domin abu ba zai yiwu ka san guda 10 ka ba da guda 10 ba, idan ka san 20 sai ka ba da 7, in ka san 30 sai ka ba da 15, saboda harkar rayuwa. A da farko mun ɗauko wani suna wanda yake sunan nan yana daga cikin sunaye masu albarka, masu haske, waɗanda ake buƙatar irinsu. Wannan suna shine Sa'adatu. Wato wai wasu sukan ce Sa'adatu sa'ar mata, ai ba iya matan ba kaɗai har mazan ma. Wato su dai masu wannan suna akwai na farko akwai su da harafin sinu, akwai su da harafin ainu, akwai su da harafin dalun, akwai su da harafin takuri. Wato waɗannan haruffa guda huɗu, kowane mutum ɗan adam yana da kusurwa guda huɗu, akwai gabas, akwai yamma, akwai kudu, akwai arewa. To abin da nake so ku gane, wani zaka ga haruffan nashi sun tafi akan ɗabi'a ɗaya ne, wani sun tafi akan ruwa ne, wani sun tafi akan wuta ne, wani sun tafi akan iska ne, wani kuma sun tafi akan ƙasa ne. To saboda haka wanda nashi suka tafi akan ƙasa, ba na ruwa, ba na iska, ba na rana, wuta kenan ma'ana, to za ka gan shi mu'amala da mutane takan ba shi wahala. Kuma in ya yi mu'amalar da mutanen za su dinga cutar da shi saboda bai san yaya zai yi wurin lafazi, wurin tafiya da mu'amalar tasu ba. Shi ne za ka ga wani gashi wayayye amma magana na ba shi wahala. Wani kuma ka gan shi gashi yanda ka san yaya yake, amma duk abin da ya tsara na magana za ka ga yakan yi. Wani lokaci sabo da iya magana shi ma yana da kyau, musamman gurin 'ya'ya, gurin mata, musamman wurin biyayya ta miji. Domin shi miji in ya riga ya auro ki ya ajiye ki, ba abin da yake so irin ki haƙuri, ki kau da kai da duk abin da za ki ji an ce yanayi, to ki kau da kai, wannan ba ruwanki, ke kawai ibada kika zo. In kin yarda a haka za ki je ki samu Allah lami lafiya. Kar ki ɗauki harkar nan ta mata yanzu ka ji ana ah wance ke ga ki matan manya ki zauna kina fama da wannan talaka, abu ku bi a hankali. Harkar nan duk ba haka take ba. Babu wata babba sama da wacce ta tsaya ta kula da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mijinki ko ya yake shi Allah ya so ya baki shine rabonki, kula shi, ki riƙe shi gam, ki mai riƙon addini, kar ki wasa. Sai da aka wannan Sa'adatu, wannan harufa guda huɗu tana da hawa'i, shine sinu. Shi sinu harafi ne mai sauri, shi yasa ko roƙon Allah za ka yi in kana da buƙata akan wani ya kira ka, kana so ya kira ka, to nemi harafi wanda yake tasarifi da iska. Ka kan masu zuwa sama jannatin nan ko da yake ba fannin mu ba ne, za mu iya musu gyara. Yanzu kamar misalin su tayi tafiya sai kaga sun saita lokacin da rana take kan ɗali'inta, kaga dole a sha wahala. Sai da lokacin zafinta ya ƙara fitowa, wasu abubuwa da ba su sun taso wanda dole za a sha wahala fiye da sanda za a je lokacin da take burjin ma'i na ruwa. Za a ga can wasu ɗin sama'in ma za a ga akwai iska mai daɗi, in ma babu irin wannan iskar tamu ta take jujjuya, to akwai abubuwa waɗanda za a ga ba su tsananta ba, kuma za ka yi komai cikin sauƙi ka dawo cikin salama. Amma za ka tafi sama jannati, ka tafi lokacin da rana take kan shimlu, in ban da masifa, ai ba don kiyayewa Allah ba dole a mutu. Sai da komai sai tashi ake yi. Ilimin na mun gaya muku shine ake ɗauka ana tasarifin shi, aka toshe mana ƙwaƙwalwa. Duk da ɗazu na ji wani daƙiƙin malami ya fito yana wai abu uku ne kaɗai aka yarda wai ai bincike a kansu shauran. To in iya sanin ka kenan ukun, mu ka ƙyale mu.
Likitoci ka taɓa sa musu doka abu uku ya kamata su bincika? Yadda suke bincika mutuwa haka muke bincika, yadda suke bincika lafiya haka muke bincika, yadda suke bincika, mu muna bincika ma abin da su ba sa gani. Don mu muna ganin abin da yake cikin ƙwaƙwalwa, ma'ana lokacin da ya kasance ita ƙwaƙwalwan ta samu wata taɓuwa wacce ba a cikin ƙwaƙwalwar take ba, mu muna iya gani, su ko ba sa gani. Sai da haka wannan abubuwa tasarifi ne na ilimi aka kautar da ku, aka haɗa ku da wasu ƙarafa kuke ta wahala. Ai babu sanin da ya wuce ka dage ka san Allah malam, ka san Allah, ka san annabi, ka san alƙur'ani, sai ka zauna lafiya. To wannan harafi nata na biyu ainun, wato shi harafi ne na ruwa. Harafi na biyu dalu, shi ma harafi ne na ruwa. Harafi na huɗu ta'un, ma'ana takuri, shi kuma harafi ne na ƙasa. Kaga tana da harafi na iska, tana da harafi na ruwa, tana da harafi na ruwa, tana da harafi na ƙasa. Shi yasa in za ka yi mu'amala da masu sunan, farko dai suna da iya kwalliya, na biyu suna da iya magana, na uku suna da hankali, na huɗu sun iya tarairayan mutum, amma kuma ba su iya fushi ba. Eh, masu sunan ba su iya fushi ba, kuma ba su da riƙo, amma an kai musu abu za su iya nuna maka shi cikin siga. Sannan harafin su na biyu, duk wanda za su yi mu'amala da shi, ko da cutar su zai, sukan iya haƙuri a yi sau ɗaya, sau biyu, sau uku, wani ma har sama da haka, saboda harafin su na gidan dukiyarsu, malun su, harafi ne na haƙuri. Akwai wanda wallahi ko 1000 shi ka ci, ko ka fi ubanka ƙarfi, sai ka biya shi. Amma akwai wanda ko miliyan za ka ci mai, yana da sanyin zuciya. Allah bai haɗa mutane ɗaya ba, duk akan harafi muke samu wannan matsala. Harafinta na ɓangaren kafaɗu shine dalu. Za ka ga mace ce mai sanyin zuciya, sannan kuma ba ta da san hayaniya. Ana magana irin ɗaga magana nan, amma ba su cika son su zauna guri guda su yi kaman kwana 3 guri ɗaya ba su je ko ina ba, za su suna shiga takura. Ko mutane ne waɗanda su sun fi son in suka sa abu a ransu su je su yi. Akwai wanda kaman Turabi, shi da tafiya bata dame ba, zai iya wata 3 ma a guri ɗaya, wani shekara ma sai yayi a gida ɗaya. In dai zai ɗan fita ya je ɗan siyo abu ya dawo, bai da damuwa. Amma banda hawa'i, banda nari, banda ma'i. Shi ma'i ma a ƙa'ida in yi 24 hours a guri ɗaya, ji yake kamar a cikin ƙiri-ƙiri yake. Haka hawa'i in yi 24 hours a guri ɗaya, gani yake kamar a cikin ƙiri-ƙiri yake. To saboda haka duka da muka tara su shine jasadi. Eh, shine jasadi. To jasadin Sa'adatu da muka tara gaba ɗaya kuma sai ya zo ruhinsa, kuma sai ya ba mu mene? Sai ya ba mu a hawa'in bakwai. Kaga za su zama har da tsaftar baki. Ka san malam, wata matar ba ta kula da bakinta, sai ta ɗaga ta ne wa miji magana ya ji surum, ka ji wani uban ɗoyi na tashi da gana haka. Allah ya kasuwa ce dai yau ga ta nan. To a dinga kula da tsaftan baki da tsaftan pant da cikin jiki, yana ƙara taimakawa mace wajen namiji so ta ya ƙara kula da ita. Tsaftan nan tana kashe ku, da ita ake ƙwace muku maza, ba ku da hankali, kuna da shirme. To idan aka haɗa abun guri guda, sai a zo a tara nan kuma sai ya ƙara ba da hawa'i. Saboda haka Sa'adatu tana da hankali, tana da ladabi, tana da ilimi, tana da saurin fahimta, amma wasu lokuta da yawa in kana son ka ƙure ta, ka zama mai gwasale ta kan abu da ta yi magana ka nuna kai baka cikin wannan magana. To su kuma a nan ake samun matsala da su. Haruffan ba mu gama ƙare su ba, akwai jasadi, akwai ruhi, akwai zuciya, akwai tunani, sannan akwai ilimi. Duk ba mu zo kansu ba, kuma kowane ɗan adam yana da irin nasa. A harafi na Sa'adatu, idan suna son roƙon Allah dangane da abin da ya shafi samun dukiya, to kaga ya alimu wasu sukan ba da shi kan ilimi, amma su masu suna Sa'adatu in suna yin ya alimu dubu dubu safe da yamma, insha Allahu Allah zai sauƙaƙa neman su, kuma za su samu sassaucin rayuwa, kuma Allah zai dinga ba su abin da suke so cikin sauƙi. Za mu dakata a nan sai mun zo da karatunmu na gaba. Wannan Allah ya ba mu ikon ganewa, Allah ya sa mu gama lafiya.